Masu mu, barkan mu da haka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin mai suna Gentleman Update domin samun labaranmu idan mun ɗora. Idan kuma ka yi subscribing tun a baya, kar ka manta ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Fadar shugaban ƙasa za ta siyo motocin naira biliyan 1 da naira miliyan 600 a shekara ta 2022 bayan kashe naira miliyan 500 a shekara ta 2021. Gwamnatin tarayya tana ci gaba da ɓatar da kuɗi wajen abubuwan da ba su zama mata larura ba. A daidai wannan lokaci kuma shugaba Muhammadu Buhari yana kiran a rage facaka da dukiya, duk da Najeriya ta dogara ne da man fetur da kuma bashi, shi kuma farashin man fetur a duniya yana yo ƙasa. Wani rahoto da jaridar Premium Times ta fitar a ranar Litinin 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2021 ya zargi gwamnatin tarayya da ƙin rage facakar dukiyar al'umma, wato dukiyar ƙasa kenan, a daidai lokacin da gwamnatin tarayya take cin bashi duk shekara. Ta ƙi ɗaukar mataki domin rage adadin kuɗin da take kashewa wanda ba zama mata larura ba, wanda babu gaira babu dalili. Shugaba Muhammadu Buhari yana da'awar cewar dole a rage facaka, amma kuma kasafin kuɗin bai nuna cewar lallai suna yi da gaske ba. Masu haro, me ra'ayinku? Shin wannan siyo motoci shine mafita ga 'yan Najeriya waɗanda aka siya ma wancan shekarar? Mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu cewar a ina aka yi da su, ba za su hawu ba ne ko me yake faruwa? Mutane suna zargin gwamnatin tarayya da irin wannan al'amari. To kuma dai menene, Allah ya shirye su, mu ma Allah ya shirye mu. Kar ku manta a ƙarshe kuma ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, domin subscribing ɗinku yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen tura muku videos masu muhimmanci irin waɗannan. Sannan kuma kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora bidiyon mu ku same shi. Mun gode.